Bismillahir Rahmanir Rahim. Misraro assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'yar zaman wanka wanda maman Afra ta wallafa. Suna shigewa ɗaki da ya ji bala'in yayi bala'i. A su kwana ya fito daga ɓangaren nasa yana kwala wa yaran kira. Daga inda suke suna ta tumurmusu suka rugo wurin sa guje cikin son cika umarninsa. Ganin su duka a tuɓe da gajeren wanduna, kowa hannu a jiki, kowa na sosa kamar su yi hauka. Shi ma yana sosar ya kalle su yana wani zara idanu ya ce, "Me haka kuma kuke yi? Kuna min yawo a gida a tuɓe?" Ya jefa masa tambayar yana soshe-soshe. Suna ta sosar, kowanne idanunsa ya yi jajir. "Oga, wallahi kawai muna can baya a zaune sai kowa ya fara jin ƙaiƙayi da raɗaɗi a jikinsa, mun rasa ko na menene." Suka haɗa baki wurin bashi amsa, har lokacin kowa sosar yake yi har da shi ogan kuwa. Yana shirin yin magana dai ya ji wani azababban ƙaiƙayi ya manta da ba su amsa, tun yana yi a tsaye har ya kwanta a ƙasa. Sai birgima yake yi, su ma maimakon su taimaka masa sai ƙaiƙayin ya ci ƙarfinsu suka kwanta a ƙasa daga gefe. Duk halin da suke ciki amma sun san ogansa ne ba za su jere da shi ba. Yana gefe yana birgima da gwarza bayansa a ƙasa, su ma suna gefe suna yi kamar yadda yake yi. Sai da suka ji ƙaiƙayin ya ɗan lafa sannan suka dakata. Uga ne ya fara tasowa. Sai wani cin magani yake yana wani harare-harare. Shi ala dole kara kawo masa raini cikin haɗin rai ya ce, "Ina tsohuwar nan? Tana ɗakin da kace a kai ta. Kun kulle ta kuwa?" "Eh oga, mun kulle ta da mukulli ma." Sai a lokacin ne ya ɗan ji ya daina zargin inna dan ya san dai babu yanda za ta yi ta fito daga ɗakin tunda a kulle take. Amma dai ba zai taɓa yadda ba ita ce silar shigarsa halin da suke ciki saboda ya san za ta iya yin komai. Sai dai babu wanda ya ga ya aikata wani abu, kowa ya tsinci kansa ne a wannan halin. Don haka aka dangana hakan da ko aljanin gidan ne suka yi musu haka. Ɗakin da inna take suka nufa domin a je a yi mata hukunci. Tun yau za ta fara karɓar hukuncin don ya yi alƙawarin sai ta kwana 3 suna azabtar da ita. Sannan ne za a mai da ita. Sunan ma damun mutane za ta yi, shi yasa ba za a mai da ita ba sai bayan suna. Sai dai a bata labari, haka ya ƙudurce a cikin ransa. Inna da ke cikin ɗakin tana ta addu'a akan Allah ya fitar da ita daga gidan sojoji lafiya, dan ta sha jin ana cewa sojoji ba sa ragawa mutane, babu ruwansu sai su zartar wa mutum hukuncin da ya musu. Tana kuma fatan kar su gane wani shiri da ta yi musu, dan ta san shirin shi kaɗai ne zai ƙwace ta daga hukubarsu. Tana nan zaune tana jin sunayen Allah sai ta fara jiyo maganar su. Hakan ya sanya ta ci gaba da addu'a. Suna zuwa ɗaya daga ciki ya sanya hannu ya murɗa makullin, bai lura cewa a buɗe makullin yake ba, don haka shiga kawai suka yi. Ina da tunda suka shigo ta kafe su da idanu, dariya na cinta yanda gaba ɗayansu suka yi ankon gajeren wanduna ga wata ƙasa daga kansu har bayansu. Cikin izza ogan ya kalli inna zai fara magana sai kawai ya ji ƙaiƙayin ya dawo sabo fil. Kamar an haɗa baki su ma suka ji hakan, a take suka yi layi a jikin bango suna susa da jikin bangon, kowa yana goga bayansa. Dan lokacin ma sun manta matsayin ogan nasu, kowa ta kai yake. Inna sadda kanta ƙasa ta yi tana dariya ƙasa-ƙasa, ganin duk sun haukace a lokaci guda. Oni azumi, ko ina matar sojojin take? Tana can ita ma tana fama da katon ciki ga susa. Ai dama in zaka gina ramin mugunta to ka gina shi gajere, wato kun kawo ni za ku azabtar da ni. Gashi nan ido ya juye da mujiya. Ina ta faɗa a cikin ranta, sai da suka ɗan dakata da susar sai kawai idanunsu ya sauka akan wani maciji da ke can gefe kusa da inna. Sai dai ba su yake kallo ba, ya ba su baya. Gaba ɗaya sai suka sha jinin jikinsu, gashi ko bindiga babu a wurinsu a lokacin, balle su ce za su harbe shi. A take inna ta gane tarkonta ya kama su. Ta ce, "Kuna gani na haka to wallahi ni lumbu-lumbu tar ƙaiƙayi ce, ko murucin kan dutse ce, ban fito ba sai da na shirya. Wa ya faɗa muku bar na gabas take? Ai wallahi faɗa da aljani babu daɗi. Wai ku nan wayan a ci an kori kare daga bakin ɗinya ko? Ai iya gani iya ƙyalewa." Ina ce ke ta faɗin haka a zuciyarta tana tashi tsaye daga inda take zaune da ta fahimci tarkonta ya kama tsuntsu. Sai ta ɗaure mayafinta sannan ta turo ɗan kwalinta gaban goshi, ta taka a hankali ta isa wajensu da suka takure a waje ɗaya. Dan gaba ɗayansu oga ya ba su labarin macijin gidan Imrana da ya faɗa musu jariri ne yake zama maciji. Don haka kuma abin da ya ƙara ɗaure musu kai shine sun san dai su suka kawo inna ita kaɗai suka kulle ta a ɗaki ita kaɗai, amma yanzu ga maciji. A tunaninsu macijin aljanin ne ya biyo inna domin ya cece ta. Tana zuwa gaban abokin Imran ta kama ƙugu ta ce, "Sojojo, har ni zaka sa a kamo a kawo gidan nan a kulle ni dan ka cutar da ni ko? To ga Hassan nan ya biyo ni zai cece ni, dan haka ku shirya yin artabu da shi." Ya ce, "Dan Allah ki taimaka mana, ki ce ya tafi, wallahi za mu mai da ke gida yanzun nan ba tare da mun taɓa lafiyarki ba." Suka haɗa baki wurin faɗin haka. Wata dariya ce ta zo wa inna ganin yadda suka yi buɗu-buɗu da ƙasa kamar wanda aka tono su daga cikin rami. Wai duk garin susa suka zama kamar wasu fatake. Dan ne dariya ta yi ta kalle su ta ce, "To ni zan tafi na bar ku tare da shi. A shago marzo lafiya."
Ai kai Sojojo, ina fatan baka manta da karanku da shi ba ko? Gaba ɗayan su ruɗewa suka yi da maganar Inna, don haka suka shiga ihu da kururuwar bata haƙuri, ba ga ogan ba, ba ga yaran nasa ba. Ai ya faɗa min ba zai juyo gare ku ba sai na bashi umarni, don haka yanzu zan bashi umarnin ya cika aiki. Ta faɗa tana ɗauko makullinta daga cikin ɗan tofinta, don ogan da suka shigo sai ya kulle ƙofar ya cire makullin, don haka makullin yana hannunsa. Ta ce, kaga makullin da Hassan ya kawo min yanzu da ya zo. Ta faɗa tana nuna musu makullinta. Tsabar tsorata sai jikinsu ya shiga karkarwa domin sun yarda aljani ne. Ba na makullin hannunka Sojojo, ko yanzu lahira ta yi baƙo. Ta faɗa tana miƙa masa hannu, shi ko ya damƙa mata. Wanda ta fito da shi a jikinta da shi ta yi amfani wajen buɗe ƙofar. Ganin haka yasa suka ƙara tabbatarwa. Tana fita kuwa ta kullo ƙofar ta sa makulli don ta ga sun iyo ayari a guje za su biyo ta. Ganin ta kulle sai suka koma inda suka baro suna takurewa a waje ɗaya. Bayan Inna ta fito ne ta leƙa ta windo tana kallon su har hawaye sun fara musu zarya a fuska. Ta ce, tunda na fito yanzu zan bashi umarni ya cika aiki. Haba Sojojo marmari daga nesa, duk jarumtar ku har kun fara kuka tun yanzu? Ya ce, haba Inna, ya za ki rufe mu ɗaki ɗaya da wannan abin ki ce ba za mu yi kuka ba? A haɗa ka ɗaki ɗaya da mutuwarka wato ajalinka. Suka faɗa hawaye yana zuba a idanuwansu. To in ba kwa so na bashi umarni sai kun yi abin da na ce. Faɗi ko menene zami, suka haɗa baki wurin faɗa. Hassan, kar yin ga ka juyo, ka tsaya a yanda kake kamar gunki, kar ka kuskura ka motsa sai na baka umarni. Ina ta faɗa tana nuna Hassan da yatsa. To ya amince, babu abin da zai muku sai wanda ya ga baya yin abin da na saka shi zai zo wajensa ne watakila ma ya haɗiye shi gaba ɗaya. Suka haɗa baki wurin faɗin za mu iya ma. To ku hau layi ku daina cakuɗewa a waje ɗaya, maza ku hau layi, sai a fara yi wa Najeriya kirari, amma duk inda sunan Najeriya ya fito kar wanda ya kuskura ya ce Najeriya. Azumin malam za ku ke sawa a duk inda aka ambaci Najeriya. Kallon kallo suka fara yi, amma babu yanda suka iya. Haka suka kame suka fara taken Najeriya. Kuma duk inda aka ambaci Najeriya a cikin wannan national anthem ɗin to sunan azumin malam suke sanyawa. Bare duk ba su da Hausa sosai, maimakon azumin malam sai ka ji suna faɗan azumin mayam. Amma a haka suke ta yi suna dawowa farko har sai da Inna ta gaji ta ce da su su dakata. Sannan ta ce musu, yanzu kuma abin nan da kuke cewa left right wanda kuke yi kuna ɗaga ƙafa dama da hagu kuna bugawa a ƙasa wanda ake cewa mai tsimman mara tsimman shi za ku yi, amma maimakon left right ɗin za ku ringa cewa azumi malam azumi malam, haka za ku dinga cewa har sai na ce ku daina. Babu yanda suka iya, haka suka fara bin umarnin Inna suna buga ƙafa suna kiran sunanta da na malam. Tun suna yi da ƙarfin su har sai da suka gaji sun jigata sosai, sannan Inna ta dakatar da su ta ce su fito su kalli gabas, za ta shiga ɗakin su yi magana da Hassan ta ba shi haƙuri ya ɓace. Bayan sun mata alƙawarin mayar da ita gida ba tare da ko lakuci ba. Har rigirgen fitowa suka yi daga ɗakin da ta buɗe su, suna fitowa suka kalli gabas, wato sun bawa ɗakin baya. Tana shiga ta kulle ƙofar sai ta tabbatar ba sa gano ta, sannan ta ɗaga macijin roba da ta tsinto a wannan gidan wanda in kidnapping suka ɗauke ta. Lokacin tana ta zagayawa a cikin gidan nan ne ta ganshi. Da farko ita ma ta tsorata, amma daga baya sai ta gane ba na gaskiya ba ne, saboda matuƙar dai baka taɓa shi ba ba za ka gane ba. Haka yake kamar macijin gaske, sai ka taɓa shi ne zaka ji wani lotsotso kamar wata leda mai laushi, amma ba roba ba ne. Don haka sai ka ɗaga wajen cikinsa, a nan ne fitilar da ake hura macijin take, tana nan rufe da marfin tarif. Don haka da sauri Inna ta buɗe ta sace macijin nan ta linke ta mayar da shi ɗan tofinta ta zuge zip ɗin. Dama tun lokacin da ta gani a gidan ta ɗauko don idan ta koma ƙauyensu take hurawa tana tsorata ta sallah. To ganin ranar nan daga fitowarta an sace ta a matsayin wata. Don haka ta ce daga yanzu duk inda za ta je da shirin ko ta kwana za ta ke fita saboda tsaro ba don tsoro ba. Shi yasa ma ta taho da ƙaiƙayinta mai barkono wanda ya daɗe a ajiye a jakarta. Ashe kuwa da walakin goro a miya, sai gashi Sojojo ya sa an ɗauko ta sai ta yi amfani da shi don ceton kanta, gashi kuwa sun mata rana. Sai da ta tabbatar ta gama ta ce su shigo su gani, ai daga windo ma suka leƙa don a tsorace suke. Ganin babu maciji babu dalilinsa sai suka ƙara shan jinin jikinsu. Haka ta ce sai abokin Imran ne ma zai kai ta gida, haka ya shiga ya sako kayansa babu yanda ya iya, ya buɗe wa Inna mota ta shiga ya rufe kamar yadda ta buƙata. A hanya ma haka ta sa ya tsaya ta rinka sa shi siyayya ta babu gaira babu dalili har sai da ya ji yayi da na sanin Imrana ma ba da na sanin ɗauko ta kaɗai ba. Har ƙofar gida ya kawo ta, ta ce ya shiga su gaisa da su Sadiya, amma ya ce mata a'a. Ta ce to shikenan Sojojo, ka gaishe da matarka tsohuwa mai shafa jambaki kamar akuya ta ci dusa. Ina ta faɗa kai tsaye da ledoji hagu da dama riƙi-riƙi da kayan siyayyarta. Wani kallon takaici ya yi mata ganin sai dariya take yi ya ja motar ya bar wurin a sukwane.
Sai ni azumin malam, wallahi ne gaba ta kai ni gobarar titi, cewar Inna tana juyawa ta shige gida abinta. A can ƙauye kuwa ɓangaren su ta sallah gaba ɗaya ta kasa zaune ta kasa tsaye saboda tsananin murnar tafiya birni suna. Sunan da ba a san da zuwanta ba, kuma ba wani shiri suke da wacce za ta je sunan domin ta ba ne, kawai dai ƙarfin hali ne wai ɓarawo da sallama. Tunda aka ce yau Alhamis take shirye-shirye saboda tsahare ta faɗa mata cewar da sassafe za su tafi sunan, wato ranar Juma'a kenan. Kuɗaɗe masu yawa ta karɓa a wajen malam dan ta ce masa kar a je suna babu wani abin a zo a gani. Don haka ta yaudare shi kuɗaɗen da suka fi wanda za ta yi amfani da su yawa. Fura da kan mai ta ce za a yi, ta sha siga da man shanu, don haka hatsi ta auna ta bayar da dukkan abubuwan buƙata na aikin fura da ladan masu yin furar nan, don akwai gidan da ake yin furar idan mutum yana so sai ya biya a yi masa. Galan kuwa ta samu ta ɗore nono a ciki wanda za a kai gidan suna tare da fura. Duk tana yin haka ne don kar Inna Azumi ta kunyata ta, tana ganin idan ta jira ɗan abin arziki ko ma menene to zai zo mata da sauƙi. Kafar nan tata ta sha ƙunshi kamar ba gobe, sosai lallan ya kama aka ɗauki wani baƙin gishirin ƙunshi aka sanya. Gashi ta tanadi kayan da za ta saka idan za su tafi da kuma wanda za ta sanya a ranar da za su dawo washe garin suna kenan, duk da ba haka ta so ba. Da son samu ne ta fi so ta zauna ta taya Inna zaman wanka, ita ma ta ɗan marmare, sannan idan innar ta tashi dawowa sai su dawo tare. A ɓangaren malam ma murna yake yi da tafiyar ta sallah. Za su je su yi suna saboda yana ganin wannan ne abin da zai shirya tsakaninsu, yana kuma addu'ar Allah ya haɗa kawunansu, komai ya zo ƙarshe a tsakaninsu na rashin jituwa. Hakan ne ya sanya malam yake ba da dukkanin abin da ta buƙata, kuma shi daɗi yake ji da ya ga ita ma tana murna. Dan da abin har haushi yake bashi, yawan fitar ta zuwa gidan tsahare, wani lokacin ma baya sanin ta fita, sai dai ta dawo. Idan ya tambaye ta daga ina take sai ta ce ta je tambayo tsahare ne shirye-shiryen tafiya. Ko gajiya ba ta yi da zuwa gidan tsahare zancen tafiyarsu, don idan ana maganar tafiyar nan ba ƙaramin daɗi take ji ba. Duk ta bi ta gama yaɗawa cewa za su tafi birni. Don haka yanzu komai ya haɗu, gobe kawai ake jira a ɗauki hanyar Kano. Ita ko Inna tun bayan da ta dawo Sadiya ta ganta riƙe da kaya niki-niki lokacin suna zaune da Imrana, don har magariba ma ta kusa yi. Haka ta shigo da ledoji tana washe haƙora, bakinta ɗauke da sallama. Amsa mata suka yi, kowa na kallon hannunta da mamaki. Haka ta shigo ta zauna abinta tana fito da kayayyaki tana washe baki. Sadiya da ke kallonta da tsananin mamaki ta ce, "Inna, ina kika samo wannan uban kayan haka?" Ta ce, "Kai haba Sadiya, wannan tambaya ina dalili, sai ka ce wata budurwa, tsofai tsofai da ni ki zauna kina min tambayoyi kamar wata budurwa. Yo Allah na tuba, ai budurwa ya kamata a yi wa wannan tambayar idan an ganta da wasu bakin kaya a tare da ita, don gudun kar ta ɓaci, amma tsohuwa da ni kike min irin wannan tambayar kwakwa." Ina ta faɗa tana kallon Sadiya wadda ta mai da kanta kan Imrana. Ta ce, "Ko ba haka ba ne Imrana? Ai gaskiya na faɗa ko?" Haɗe kai kawai yayi tare da kau da kansa gefe. "Ikon Allah, ni mai ma ya kai ni tambayar ka, dan na san ko daidai na faɗa ma ba za ka faɗi gaskiya ba saboda uban mugun halin tsiya. Haushi kake ji na bawa Abida labarin ka, to ya za ka yi da ni ne? Ai na ci dubu sai ceto." Ci gaba da fito da kayayyakin da ta yi ba tare ta ƙara sauraron su ba. Sadiya ce ta ƙara cewa, "Wai dan Allah Inna, wane ne ya baki kayan nan? Ranar nan kin ce waɗanda suka ɗauke ki ne suka baki, to yau kuma fa?" "O ni Azumi na ga ta kaina, yanzu Halima dole sai kin tambayi yaya aka yi, to yau ɗin ma ɗauke ni aka yi," ta faɗa hankalinta kwance. "Haba Inna, kullum idan kika fita sai an ɗauke ki sai ka ce wata kuɗi. Ki dallacin, yau sojoji ne abokin Imrana ya aiko sojoji suka ɗauke ni a mota suka kai masa ni. Shine na yadda na yi na ƙwato kaina." Gaba ɗaya kallonta suke yi da mamaki, sun san tabbas Inna babu yanda za a yi ta haɗa wannan maganar. "Inna, wai da gaske?" Sadiya ta faɗa tana kafe ta da idanu, shi ma Imranan kallonta yake yi. "Yo ƙarya zan miki diyar nan, wallahi da gaske nake. Ai gaba ɗaya sun ga tijara, gaba da gabanta, wai aljani ya taka wuta. Ai ni Azumi an buga da ni an bar ni." Nan Inna ta kwashe labarin kaf ta faɗa musu. Daga Sadiyar har Imrana dariya suke yi, yanda Inna ta yi wasa da hankalin sojojin nan kaɗai ya isa ya baka dariya. Ba su sha dariya sosai ba, sai ta fito da macijin nan ta hura shi. Ta ajiye shi suka yi ta dariya suna jinjina ƙoƙari da kuma ƙarfin hali irin na Inna. Tunda aka yi sallar isha'i, Inna ta kwaɓa lallanta don ta ce da shi za ta kwana a ƙafarta don ya kama sosai. Haka ta jiƙa lallan nan ta tanaji ledodi tana ta rawar ƙafa za ta yi ƙunshin suna gobe. Bayan ta kwaɓa lallan ne suna zazzaune da Sadiya suna ɗan taɓa hira. Imrana ya fita a lokacin, Inna ta kalli Sadiya ta ce, "Ke yanzu Sadiya, ina iliminki na Muhammadiyya, a ce kina da ilimin addini, amma kin bari ana kawo miki malamin da bashi da wani ilimi gida, duk da dai na san ba a san ranki aka kawo shi ba.
Ai kamata yayi ki zauna ki dinga tofe ɗanki da addu'a. Dan matsawar yaron nan yana siffar maciji, to kuwa ƙwara ma ki haƙura da taron sunan nan. Duk wanda ya gan shi to tsoro zai sa ya gudu, wasu makocin karo gidan nan ba za su sake yi ba. Ina ta faɗa tana kallon Sadiya da ta yi shiru tana sauraron ta. Ta ce, "Eh to haka ne, bari na gani." Sadiya ta faɗa cikin sanyin muryarta. Tashi ta ɗauko Hassan ɗin daga bedroom ta kawo shi falo inda suke. Sadiya ta yi bismillah ta fara karanta Ayatul Kursiyu, Falaki da Nasi da sauran ayoyin kariya. Cikin hikima ta Ubangiji tana cikin yi sai yaron ya fara sauyawa a hankali a hankali. Da haka da haka ya koma mutum sak. A take a wurin ta shiga bashi nono ya sha. Aka wanke shi sannan aka yi masa shirin bacci. Ina sai da za ta kwanta ta kunsa lallanta ta kulle da leda ta kwanta da shi. Da daddare gari yayi tsit, baka jin komai sai haushin karnuka da sauran abubuwa. Imrana dama bakan yayi, babu alamar bacci a tare da shi. Ya tashi ya janyo ledar da ya shigo da ita a ɓoye a ƙasan kujera ba tare da kowa ya sani ba. Kaya ne ya siya baƙaƙe, riga da wando. Sai wata wacce ake ɗorawa daga sama, wata buɗaɗɗiya, haka ya sanya baƙaƙen kayan nan. Sai da ya tabbatar baya jin motsin kowa sai tashin munsharin Inna wanda ke cika ɗakin. Cikin sanda ya ƙarasa ɗakin ya fara da addu'a kara gano shi. Kan gadon ya tsaya yana ƙare masa kallo. Ganin kowa barci yake yi ya tabbatar har ya gama abin da zai yi ba lallai Sadiya ta tashi ba saboda nauyin bacci irin nata. Ina da ke ta sharar baccinta na gajiya sai sakin munshari take yi abinta. A hankali Imran ya yi dabarar cire mata bargon da ta rufe da shi, don dama ko fuskar ta bata rufe ba. Hannu ya kai jikin kafarta mai ƙunshi, ya ɗan ja kafar, shiru bata motsa ba har lokacin tana baccinta tare da sakin munshari. Ƙara jan kafar yayi zuwa lokacin ta ɗan motsa cikin barci ta ɗan janye kafar tata. Ganin haka ta tashi, bai sa ya ƙara jan ɗaya kafar ba. Lokacin ne ta ɗan kai hannu ta doke inda ta ji an taɓa. Amma idanunta a rufe suke. Duka Imrana ya sakar mata, ai jin zafin dukan nan ne sai ga Inna zaune tana rarraba idanu kafin ta tantance abin da ke faruwa da kuma wane ne wannan mai bakin kayan. Imrana ya kausa samarya yanda ba za ta gane shi ba ya ce, "A yau ne zaki koma ga Allah, za a tambaye ki dukkan abin da kika aikata a duniya, don haka yanzu ranki ne kawai za a zare." Wani uban bugawa ƙirjin Inna yayi lokaci ɗaya gumi ya baibaye ta. Cikin tashin hankali cikinta ya ba da wani kululu. Wayyo Allah na, mala'ikan mutuwa ne, ni azumi kenan kwanaki na sun ƙare, wayyo Allah, shikenan tafiya zan yi ko sunan 'yan biyun ma bana nan za a yi shi, gashi zan bar wata sallah malam. Ina ta faɗa a zuciyarta har lokacin gabanta na mugun bugawa. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba ganin Imran da baƙaƙen kaya, dan ƙafarsa ɗaya ya ɗora a kan gadon sai ya ɗan rankwafo tare da baza baƙar rigar nan, hakan ya sanya Inna da ke a tsorace ta ga wani girman saƙiba da kuma faɗi, gaba ɗaya jikinta karkarwa yake yi, don a duniya Inna tana tsoron mutuwa, kuma a ce yau ga ta ga mala'ikan mutuwa zai ɗauki ranta, babu abin da ke ɗaga mata hankali sai kwanciyar kabari. Wannan abu na matuƙar tada mata da hankali ƙwarai da gaske. Kenan yau ita ma za ta kwanta cikin kabari, yau za ta tafi inda ba a dawowa, yau za ta tafi inda iyaye da kakanni suka tafi. Hannu Imrana ya mika wajen kafarta mai lalle. Ina da tunaninta ya ɓace cewa ranta zai zare, bata san lokacin da ta haɗiye yawun da ta tara a bakinta ba, ta fara ƙoƙarin haɗa kalmomi, sai kawai ji ta yi ta yi ƙarfin halin cewa da lalle a ƙafar ƙunshi na yi wallahi. Waya tunaninta idan ya ji da lalle ko za a ɗaga ɗaukar ran nata, wataƙila ma ba a ɗaukar ran mutum idan yana da ƙunshi, amma fa a tunanin Inna. Ba ma son magana, ki koma ki kwanta ki miƙe, cewar Imrana a fili, a zuciyarsa kuma cewa yayi, ashe kina tsoron mutuwa, to ko yau sai na tsoratar da ke, kamar yadda kike sumar da ni ki tsoratar da ni, ki sa ni cikin bala'i da maciji. Komawa Inna tai ta kwanta, jikinta gaba ɗaya ya saki, tana wani zazzare idanu, sai hawaye da ya fara kwaranya daga idanunta. Ganin ga ta ga Sadiya, amma za a ɗauki ranta, Sadiyan ma bata sani ba. Ita kanta ji take yi kamar ta tashi ta gudu. Sai dai ta san ba a tserewa mutuwa, duk inda ka je tana biye da kai. Ko yau ko gobe ko ɗazu ko anjima ko kowane lokaci. Sadiya, ga ki da nauyin bacci, ai da na ta da ke kin ga tafiyar kakarki azumi mai ƙaunarki, ina ƙaunar ku Sadiya, ke da Ashrafa da Malam, amma zan tafi in bar ku. Fata na ake min addu'a bayan mutuwata. Ina ta faɗa a zuciyarta tana zubar da hawaye. Imran kuwa dariya ce ke neman ƙwace masa yanda yake ganin Inna na rarraba idanu ta saki jiki gaba ɗaya, wai ita ala dole mai mutuwa. Ganin ya miƙo hannunsa sai jikinta ya fara karkarwa, tana rayawa a ranta, shikenan ita kuma tata ta ƙare, shikenan ranta zai fita.
Gwara dai ki miƙa hannuwanki ki tashi Halima, ai gwara dai a ce a wani a kusa da ke lokacin ɗaukar ranki, lokacin da zaki bar duniya. O ni azumi, duniya budurwar wawa, duk ƙaunarka da duniya haka zaka koma ka barta. To Allah ka sa can tafi nan. Ina ta faɗa a zuciyarta tana ƙoƙarin kai hannunta na hagu mai lalle wanda shine daga gefen Sadiya. Tana ƙoƙarin miƙa hannunta kan Sadiya, Imran ya lura da sauri ya ce ba a son motsi, idan ba haka ba za a zare miki ran da ƙarfi. Ai da sauri Inna ta janye hannunta tana addu'a a ranta kar a zare mata rai da ƙarfi, saboda ta san an ce fitar rai akwai azaba, bare kuma a ce da ƙarfi. Hannu Imrana yake miƙowa yana ƙoƙarin kai hannu jikin Inna, ita kuma sai ɗan takure kanta take yi, tana ɗan ƙoƙarin matsawa, ji take yi kamar ta tashi ta gudu, sai dai babu dama. Hannunsa ya miƙa ya kamo hannunta na dama, sai dantsan ya riƙe ƙamƙam, sai ya sanya ɗaya hannun ya kamo yatsan na tsakiya. Ai gaba ɗaya sai Inna ta fara wata karkarwa, gadon har jijjigawa yake yi, ita ala dole an zo za a zare mata rai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewar Inna tana kuka. Gaba ɗaya ta sanya a ranta shikenan, ita da duniya kuma an yi bankwana, tana fatan samun dacewa a ranar lahira. Wannan karkarwa da take da salatin da take yi, ita ala dole shirin ɗaukar ranta ne da ake yi. Da ƙyar Imrana ya iya danne dariyarsa saboda bai taɓa ganin Inna ta shiga ɗimuwa da tashin hankali haka ba. Ya so a ce akwai haske yanda zai ƙare mata kallo, amma ina. Ta ce kai ne azumi, ashe haka tafiyar za ta zo, ashe haka mutuwa za ta zo min ba shirya ba, duk da dama dai babu wanda yake mata shiri, haka kowa ke tsintar kansa. Haka take zuwa babu sanarwa, ballantana sallama. Allah sarki ne azumi, ko wasiya ban bayar ba, shikenan sai tafiya. Mutuwa haka take zuwa, shi ma tashin kiyama an ce haka zai zo bagatatan. Ina ta faɗa tana rintse idanuwanta, hawaye na kwaranya. Saura sati 2 ne, ashe ba yau ba ne, don haka ki rufe idanuwanki sai kin daɗe sannan zaki buɗe. Ya kashe wa Inna zancen zucinta. Allah na gode maka, ai har na bayar da wasiya in nemi yafiyar jama'a, cewar Inna a zuciyarta. Kuma ba a baiwa kowa labari, don haka ki ja bakin ki ki shiru, tace baki na kanin kafata. Ai Inna da ta rufe idanunta gamgam ko alamar ɗagawa bata yi ba. Har Imran ya lallaba ya tsuguna ya fice daga ɗakin da rarrafe, amma Inna ko fitarsa bata ji ba, har lokacin gabanta bai daina faɗuwa ba. Jikinta kuma bai daina karkarwa ba, sai ta kwashe tsawon awa guda sannan ta miƙa hannunta na dama ta taɓo hancinta, jin iska na fita daga hancinta, ta tabbatar da cewa bata mutu ba. A hankali ta shiga buɗe idanuwanta cike da tsoro, tana so ta tashi Sadiya ta faɗa mata, sai dai tana tsoro kuma an ce kar ta faɗa wa kowa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.